الحمد لله الذي جعل الحج إلى البيت الحرام من أفضل الشرائع في الإسلام، وجعله كفارة للخطايا والآثام، وشوقنا إليه بالآيات القرآنية وأحاديث سيد الأنام. نحمده حمدا يستدعي مزيد الإنعام ويرقى بصاحبه إلى أسنى المقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تقود إلى دار السلام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الشرائع والأحكام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake haɗa ma cikin wannan darussa masu magana akan falalan wa'annan kwanukan da muke a ciki da kuma ayyukan hajji da ziyara da sauransu. Wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu kuma ya amfanar da mu dangane da abubuwan da muke ji muke sauraro. Idan Allah ya so ya reda, yau za mu idasa bayani akan abubuwan da muka fara a wancan darasin da ya gabata. Mun fara bayani akan nasihu zuwa ga dukkan wani maniyyaci da zai zo ya yi aikin hajji. Duk wanda ya ɗauki niyya zai zo ya aikata aikin hajji ko umara, to akwai wasu nasihun da muka fara bayani a kansu, wanda muna cikin bayanin su ne lokaci mana halinsa, muka ce idan muka dawo za mu ida wa'annan bayanai. Idan Allah ya saurare da yau za mu ida wa'annan nasihun da muke gabatarwa zuwa ga dukkan mai niyyar hajji ko da ta ɗauki niyyar za ta zo ta yi hajji, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Idan ba a manta ba, bayan mun yi bayani akan cewa Alhaji ya kamata ya kyautata niyya, ya kuma tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuma tsalkaka dukiyan da zai biya ya zo ya yi aikin hajji da shi, ya kuma san wasu hukumce-hukumce na aikin hajji. Bai kamata ya zo aikata aikin hajji a cikin jahilci ba. Ya zamanto dukkan wani abin da zai aikata a ayyukan hajji, ya zamanto yana da ilimi a kansu, ya san kaza ya kamata na yi, idan mun ka kare kaza can za mu shi, daga can mu zo na wurin kaza, idan mun zo na wuri kuma kaza mu za a aikata a wurin, bayan haka kuma za mu tashi mu je wuri kaza, daga can kuma yi kaza. Duk wani ayyuka ya sani. Idan kuma ina aikin hajji na yi kaza, mi zan yi? Ban yi kaza ba kuma mi ya kamata na yi? A wannan abubuwan duk ya kamata Alhaji a taƙaice zamanto kafin ka ɗaukar niyya zuwa aikin hajji ko bayan ka ɗauki niyya zuwa aikin hajji, ka sanya wa'annan abubuwan su ne a gabanka, koyon yadda za ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda idan baka san Allah ba, ta yaya za ka bauta mishi? Baka san hukumce hukumcen Allah, abubuwan da Allah ya ce a yi mishi ba, da abubuwan da Allah ya yi hani, ta yaya za ka bauta mai? Dan shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce cikin wani hadisi kudusi, i'rifuni qabla an ta'budun, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'budun. Ka sanni dangane da abubuwan da na shar'anta, ku san hukumce hukumcen da na shar'anta, ku san abubuwan da na wajabta a kanku da abubuwan da na yi muku hani a kan shi kafin ka bauta min. Idan baka san su, ta yaya za ka bauta min? Saboda haka wajibi ne ga dukkan wani Alhaji, kai ga dukkan wani musulmi mai aika wani nau'i na ibada, ya zamanto kana da ilimi a kan shi, baka yi shi tare da jahilci ba. Saboda jahilcin ke sa wasu ke samun dama suke sanya wasu abubuwa a cikin ibadu, suke sanya wasu abubuwa daga cikin ibadun da muke wanda Allah da manzon shi subhanahu wata'ala, wanda Allah subhanahu wata'ala da shi da manzon shi ba su yi umarni akan shi ba. Saboda haka manzo Allah ya mana kashedi tun farko, ya ce man ahdatha fi amrina haza ma laysa minhu, shi ma gaya maka ya ce tun nan duniya ka sani fa huwa raddu. Duk wanda ya aikata wani abu wanda ba ni na shar'anta shi ba, ni na aikata shi da Allah subhanahu wataala ya mana umarni ba, kawai ka ɗauko wani abu kasa ka ce to ai shi in ma kusan dai addinin ne tunda ba sabon Allah ba ne, to manzo Allah ya ce ka san cewa wannan abun za a mayar maka da shi. Saboda haka neman ilimi shi zai sa mutum ya nisanta da duka wa'annan shubaha, ya kuma ya san yadda zai bauta ma ubangijin shi a cikin ilimi da yaƙini. Saboda haka yana da kyau kuma Alhaji da wanda ya ɗauki niyya zai zo ya aiki haji, ya zamanto ya nemi rufka saliha, ya zamanto ya sami wasu taron gungun mutane ko abokanan da za su zo su yi aiki hajji tare da su, Ya zamanto mutane ne salihai, mutane ne na gari, mutane ne waɗanda masu kamun kansu, mutane ne masu kima da masu jin kunya, waɗanda suka san daraja, suka san komai, suka san kuma yadda ya kamata a bauta ma Allah, kuma suke tare da imani. Ya zamanto kuma duk wani abin da za su yi ya tabbata cewa lalle wa'annan mutanen abu ne da suke aikata wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi. Bai kamata ce za ka zo hajji dama an san wanan nan ɓatacce ne, so nawa yana zuwa aikin hajji, ko ya zo aikin hajji bai canzawa, ya zamanto su ne abokananka, har ka zo ka koma baka samu komai na lada ba. Idan ba Allah ya gyara ma za ka kwashi ma zunubi ka dawo. Saboda haka yana da kyau mutum ya yi haƙuri, ya nemi mutane salihai bayan Allah na gari da zamanto su ne abokananka a cikin ayyukan hajji. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yake wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. A can ƙarshe yake ga mana wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana ka ba kanka haƙuri, ka yi haƙuri a wajen bin mutane na gari, tunda su ne wanda za su zo maka da alkhairin duniya da lahira. Su ne za ga ko da yaushe suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, suna bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ta yadda ya umarce su da safiya da yammaci, da ko da yaushe suna cikin bautan Allah. Kake wala tuti man aghfalna qalbahu, kar ka je ka ɗauki abokanai wanda za ka bi su ku je aikin hajji, wanda suka zamanto masu rabkanwa ne dangane da wurin bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yana da kyau Alhaji duk lokacin da za ka je haji ko duk lokacin da kake rayuwa ya zamanto abokananka dama an san su, abokanai ne na gari. Idan za ka yi abota da mutum ka tabbata cewa wannan abokanai ne na gari waɗanda za su fa'idantar da kai, za ka ƙaru da su a nan duniya da lahira. Idan za su umurce ka, za su umurce ka da alkhairi. Idan za su yi maka hani, za su yi maka hani da abin da ya zamanto sabon Allah ne subhanahu wataala. To wa'annan su ne abokanai, wa'annan su ne wa'anda mutum ya kamata ya sanya su ko da yaushe yana haƙurin bin su, saboda Allah ce wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum. Kai haƙurin bin irin wa'annan mutane domin su ne za su samu su gaya maka abubuwan da Allah subhanahu wataala yake so, ko su zamanto su hana ka, ko su yi maka umarni, ko su tunatar da kai dangane da abubuwan da Allah subhanahu wataala yake so ko baya so. Ya zamanto ko da yaushe abokananka, sawa'un a lokacin hajji ne ko a gida ne, zamanto abokananka da an ji labarin su an san su wane ne. Na ce wani malami yake ce anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqaran yaktadi, fa in kana dha sharrin fa janibhu sur'atan wa in kana dha khairin fa sahibuhu tahtadi. Yake dangane da dan adam, dangane da mutum, kar ka ma tsaya ba kanka wahalar tambaya shi waye wannan, wasal an qarinin, ka tambayi dan uwan shi. Idan an ganki aka ce to wancan a'a waye abokanta, wane ne abokan shi, sai a tambayi abokan sai ce to fa kullu qarin bil muqaran ne, saboda kowane aboki mafi yawanci zaka samu yana koyi da abubuwan da abokan ke yi. Mutum idan ya zama to salihi ne mai bautan Allah, da zaka abokance shi da kwana 2 3, wata 1 3, shekara, wallahi zaka samu kan cewa kai ma ka zama to ka cuɗanya cikin wannan ibada ba tare da ma ka sani ba. Tunda ko da yaushe abin da suke yi kenan, ba sa ɓata lokacin su a cikin abubuwan da ba su zo musu da amfani, suna cikin bauta ma Allah ta yadda Allah subhanahu wataala ya umarce su. Allah ya kiyaye, da za ka samu mutum yana bin wa'anda suka manzo ɓata gari, mashaya da sauransu, wallahi da wuya za gani yaronka da ya fara bin su, ko kai ma da ka fara bin, in ba Allah ya gyara za ga mutum baka da ma labarin lokacin da za su janye ka. Saboda haka malai ya ce fa in kana da sharrin fajanibuhu sur'ata. Idan kaga mutum ne mai sharri wanda babu wani alheri tare da shi, wani mutum ne wanda ya zamanto baya son zancen Allah da manzon shi, mutum ne wanda ya zamanto a cikin ayyukan hajji ba ga alamun ƙoƙarin ibada a gare shi ba, a cikin ayyukan shi da yake yi a gida ma ko ayyukan hajji ba ga mutum ne mai kuzari mai soyawa ta ibada, ya ce fajanibuhu sur'atan, wallahi ka zamanto ka nisace shi nan da nan. In ma ɗaki guda aka haɗa ku da shi, kaga wannan ɗakin duka shaiɗanci ne ake, kuma ana cikin ayyukan hajji a Makka, wallahi ka je ka samu babban ko ka je ka samu kwamiti na hajji ka nuna musu cewa dan Allah kana so a canza ma ɗaki, ba tare sai ka fallasa su ba, ka samu wa'anda za su canza muku wannan ɗaki, wallahi ka daina bin su. Saboda idan ba haka za ku je ku tashi baram da kai da su duka ba tare da ma ka sani za ka tasirantu da shi. Saboda haka malai ya ce idan fa in kana za khairin fa sahibuhu tahtadi, idan zama to mutum ne mai alkhairi, mutum ne mai yawaita ibadan Allah, Mutum ne mai yawaita bauta ma Allah ta yadda umarce shi, mutum ne mai kuzari, dama an san shi malam wane ko wance ko wane nan, masha Allah subhanahu wa ta'ala, masha Allah tabaraka wa ta'ala, an san wa'annan lalle duk wanda ya ji labarin shi zai ce ka lalle mutanen nan na ƙwarai. To kai ƙoƙari ka zamanto su ne abokananka a cikin haji, ko ba haji ba, ka zamanto ko da yaushe zamanto mutanen ƙwarai su ne abokananka. Saboda haka yana da kyau Alhaji zamanto ko da yaushe wa'anda za a zamanto ya zaɓa ma kanshi lalle wa'anda za mu tsaya aiki da su, muna ganin cewa in Allah ya sware da za mu taimaka ma juna a wurin bauta ma Allah subhanahu wataala, ba wurin saba mishi ba. Saboda haka wani malami yake cewa ka nisantar da kanka, ka guji wasu guda biyu daga cikin abokanai, wasu nau'i guda biyu daga cikin abokanai, to da ka gansu wannan kar ka zamna tare da su. Nau'i na farko shine abokin da zai ja ka zuwa wurin sabon Allah subhanahu wataala. Duk komai kuɗin shi, komai girman shi, komai darajar da kuke ga yake da shi, komai wani a matsayin da kuke ga yake da shi, to wallahi in dai mutum ne mai ja ka zuwa wurin sabon Allah, komai girmanta, komai tsohonta, komai kuɗinta, wallahi idan tana janki zuwa wurin saba ma Allah subhanahu wataala, wallahi ki guje ta. Ka guje wannan mutum, ba mutum ne na zama ba. Saboda haka aboki nau'i na farko, duk wanda ka san mutum ne wanda yana kiran ka zuwa ga saba ma Allah, to wallahi ka guje wannan mutum, kar ka zamna tare da shi. Nau'i na biyu shine wanda zaka samu shi ba zai kira ka wurin zuwa sabon Allah subhanahu wataala, lakin zai ɓata maka lokaci ba cikin abin da ba tare da abin da zai zo maka da fa'ida nan duniya ko lahira. Haka za a zamna a yi ta hirarraki ko a yi ta ɓata lokaci, shi bai ce ya ka wurin saba ma Allah ba, amma dai kun ɓata lokaci a banza, ba ku saba ma Allah ba, kuma yanzu lokaci duk ya tafi ya barku, har lokacin aikin hajji ya ƙare, duk kuna nan kwance cikin ɗaki, ba ku yi komai ba wurin zuwa yawaita nafilfilu, wurin zuwa tashi a yi ta karatun Qur'ani, tashi a yi ta nafilfilu, tashi a yi ta zikirin Allah, duk kun ɓata lokacin ka a komai. Wace wa'annan ma ka nisance shi. Abin ban haushi wallahi za ka samu a cikin Makka ko wasu alhazai wallahi ba za su samu daman saba ma Allah ba wai sai a garin Makka, wanda wurin da ya zamanto atharu biqa fil ard, mafi tsalkin wuri duk duniyan nan, ba wurin da ya fi garin Makka tsalki. Amma ka rasa saba ma Allah subhanahu wata'ala wai sai a wannan wurin, wanda wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin nudhiquhu min azabin alim. Kawai wanda yayi niyyar kawai ya saba ma Allah, ba wai ka aikata ba ne, ka yi niyya ne kawai me ra'ayi ne kaza, Allah subhanahu wataala yake kana da commission kan na zunubi. To ina da wanda ya zamanto bayan niyyar ma ya je aikata. Kai jama'a, wallahi mu yi kanmu wa'azi. Wallahi dukkan wanda ya zamanto yana cikin saba ma Allah, sawa'un a nan gida ko a can gari mai tsalki, wallahi tuba zuwa ga Allah. Ba wani alamu mai nuna taɓewa da hasara a nan duniya wanda ya fi wannan. Ka rasa inda zaka saba ma Allah wai sai can garin Makka. Idan kana jin wasu labarai ma sai ka yi tunani ma wani mahalki ne ma kake, ba wai kuma abubuwa ne da ke afkuwa. To wallahi ya kamata mu ji tsoron Allah. Wallahi duk wanda ya ga wannan yana aikata wannan, wallahi ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Tun wannan alamu ne na halaka na taɓewa, alamu ne na halaka na taɓewa. Idan bai tuba ga Allah subhanahu wataala, wallahi ƙarshen shi ba zai yi kyau ba. Wa'annan misalan suna da yawa, ba lokacin yi musu bayani, amma dai a taƙaice abin da muke so mu gane, wallahi mu guji saba ma Allah sawa'un a gida ne balle ma a can gari mai tsalki. Can gari mai tsalki wanda Allah subhanahu wataala ce duk wanda yi niyyar ma zaka aika za a baka commission ladan, kuma linkawa kuma za a yi aikin lada idan kai za a linka maka shi. Haka ma aiki ko manufa munanna idan ka aikata haka za a kuma linka maka ita. Saboda haka nisantan wa'annan abubuwan duka yana tare da abubuwan da za su taimaka maka nisanci wannan abun, shine ke zamanto ka samu abokanai wa'anda za ku tafi aikin hajji tare, abokanai na gari masu umurtanku, masu yi muku umarni ta wajen yi ma Allah subhanahu wa ta'ala bauta ta yadda ya kamata. Ya zamanto dukkan wa'annan lokutan da kuke ciki a lokacin zuwa aikin hajji nan na matsayin tsawon wata ɗaya ko sati biyu ko uku, ka zamanto ka tabbata ka te ka dawo baka taba wani nufi na sharri ba. Ko da yaushe kana cikin zikirin Allah, Ko da yaushe kana cikin bauta ma Allah na filfilu. Inda aka ce wai duk wani abin da ka aikata za a linka maka shi, sannan kuma a cikin kwanukan da suka fi soyuwa a wurin Allah mutum ya aikata ayyuka na alkhairi, ka ta wurin wanda ya fi ko ina tsalki. Sannan kuma duk abin da ka aikata wannan wurin na lada linka maka za a yi. Sannan kuma cikin kwanukan da kuke ciki kuma wannan goman harko na watan Zulhijja, babu wasu kwanuka da suka fi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala mutum ya aikata ayyuka na alkhairi a cikin wannan kwanuka. To wace irin garaba sai shige haka? Wace irin lada da kuma kyauta ya shige irin wannan? Ga abubuwa nan Allah subhanahu wataala ya gaya maka su a bayyane, ka aikata haka kawai ka samu wannan. Amma shaitani na mutane kuma da shaidanu na ɓoye su zamanto su sanya mu a gaba, su sanya haɓuje mu saba ma Allah. Allah ya kare mu ya kiyaye mu a can wurin da ya zamanto ya fi ko ina tsalki. Saboda haka daga cikin abubuwan da Alhaji ya kamata ya kula da su shine yin iya ƙoƙarin shi wurin amfani da lokutan shi. Wallahi kar ku bari lokutan ku da kuke ya zamanto ya tafi a banza. Kai iya ƙoƙarin shi wurin bauta ma Allah. Ibadun nan da baka saba ma kanka su ba a gida, to idan ka je aikin hajji kai iya ƙoƙari wurin saba ma kanka da wurin yawaita zikirin Allah, da yawaita karatun Qur'ani, da yawaita sadaka, da kuma yawaita ayyuka na alkhairi da nafilfilu da sauransu. Ya zamanto ka saba ma kanka su, ya zamanto ka saba da wa'annan ayyuka na gari. Saboda babban manufa, in ji wasu malumma, domin babban manufa a cikin hajji shine taqwa, shine Alhaji ya tai hajji ya dawo gida ya zamanto mutum ne mai tsoron Allah. Duk wanda ya gan shi ba wai dan a ce ba, amma duk wanda ya gan shi zai gane cewa lalle wanan nan wancan can ba ita bace kafin hajji, ta canza. Shine a masallaci, shine ba taimako marayu, shine taimakon gajiyayyu, shine kama makaza, shine yawan ibada, shine yawaita sadaka, shine kaza, shine kaza, ita ce kaza. Kuma duk kana yi ne ba da Allah ba. A gane kai da kanka kasancewa lalle ka samu wannan takwa. Domin Allah subhanahu wataala ya ce mana wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guziri, ku yi guziri idan za ku je ayyukan hajji, ku yi guziri idan za ku bauta ma Allah subhanahu wataala. Duk wani ayyukan da za ka yi, ka yi iya ƙoƙarin ka samu guziri. Amma Allah ya ce fa inna khayra zadi taqwa, mafificin guziri da zai kamata Alhaji ka ɗauko daga can Makka ka dawo da su a garinku shine zaman to ka ƙara jin tsoron Allah subhanahu wataala. Ba a samu akasi ba. Wani idan ya je aikin hajji ya dawo sai ka rasa, sai kai mamaki ma ka rasa wai wa ina ne ya mata. Ya zamanto ɗabi'unsa ma sun ƙara lalacewa, tunda ya zamanto yana da rufkatu sayyi'a. Abokanai da sai ya haɗu da su a can Makka, ya samu abokanai ne na ɓata gari suka ɓata shi ya dawo, abubuwan da ya zamanto bai ya koyo su can ya dawo nan yana aikata. Allah ya kare mu da mu da ku baki ɗaya. Saboda haka Alhaji ya kamata yi iya ƙoƙarin shi yadda zai samu jin tsoron Allah a cikin ibadodin shi. Saboda Allah subhanahu, wasu malama suka ce saboda gaya manufar zuwa aikin hajji shine mutum ya samu jin tsoron Allah. Domin Allah subhanahu wataala da yake ce mana wa atimmul hajj wal umrata lillah, a can ƙarshen aya sai yake mana wattaqullaha wa'lamu anna Allah shadidul iqab. Bayan Allah ya ce ku cika aikin hajji da umra ku san kun yi shi dan Allah, a can ƙarshe sai yake mana wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Bi ma'ana manufar da ake nufi a aikin hajji shine Alhaji ya zama to yana jin tsoron Allah. Daga cikin ayyuka da kuma za su taimaka ma Alhaji bayan ya tafi can ko kafin ya tafi ya saba ma kanshi da yawaita Qur'ani, yawaita karanta Qur'ani, da yawaita kuma ayyuka na lada. Ya zamanto duk wani abin da zai ya zamanto ya aikata shi ne don ya samu ladan Allah subhanahu wataala wanda ya tanada mishi. Ya kuma yawaita ciyarwa. Akwai alhazan da zaka samu ya tayi aikin hajji ko ya tayi aikin umara, zaka same shi mai kuɗi ne bawan Allah. To wanga zamani da wanga lokacin da kake ciki lokaci ne mai daraja, lokaci ne mai albarka. Wa'anda kuka tai tare da su, alhazan da kuka tai tare da su, wallahi akwai wani bawan Allah bai da komai, kuɗin da yake da shi, guzurin da yake da shi ma bai shige na sati ɗaya ba, shi kuma zai yi wata guda. Guzurin da yake da shi bai shige na kwana biyu ba. Wani yana nan an yi mai sata bawan Allah. Kwarai za mu yi bayani akan shi, akan cewa Alhaji kiyaye kanshi da barayi. Wani na nan an yi mai sata, wani na nan bai da ko dala. To ya kamata kai Alhaji ba dukiyan wai zaka zamne wai ka danne Kana garin Makka kana yawaita tasbihi, wannan dukiyan ciro suka yawaita infaqi fi sabilillah a can garin Makka, kuma a cikin lokacin da ke daraja mai albarka. Ya zamanto kai ma ka samu wannan falala, ke ma ki samu wannan daraja. Ya zamanto kina ciyarwa, ka bincika cikin waɗanda ku zo tare ko waɗanda suke tare da kamfanin ku da sauransu, waye gajiyayyu, kai da kanka ka sani, ka kira shi ba tare da kowa sani ba, ka ce amshi wannan Alhaji, a je a dan taimako abin nan, taimako ne. So da haka Alhaji ya kamata ya sa ayyuka na taimako, duk wani aiki na lada, duk wani aiki na ladan da ka sani ko kika sani, to ki linka shi in kina da iko yi ko kana da iko, ka linka shi a wannan kwanuka. Saboda Allah ya fi son wa'annan ayyuka a cikin wannan kwanuka fiye da sauran kwanuka da suka shige. Saboda haka kuma ya kamata Alhaji ya sani ko da yaushe, ko wanda ya zama to yana da hali, Allah ya bashi dukiya, to kasancewa ka ƙoƙarta gaggauta ayyukan hajji kafin lokacin da zai zo maka ba za ka samu dama aikata wannan ba. A cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku gaggauta aikata aikin hajji, saboda wata ran rashin lafiya zai zo maka, wata ran buƙata zai zo maka na duniya. Saboda haka ka gaggauta bauta ma Allah subhanahu wataala matuƙar ka samu daman bauta ma Allah subhanahu wataala. Ya zamanto bayan Allah ya baka iko, ya baka kenan, duk wanda ya zamanto Allah subhanahu wataala ya bashi iko aikin haji, gaggauta ya kamata kai. Kamar da na yi bayani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yake cewa ku gaggauta ayyukata ayyukan hajji, domin mutum bai sani ba, tana yawa ka yi rashin lahiya, ko wannan dabbar da kake da ita, wannan kuɗin da kake da ita ya zamanto babu ta, ko wani buƙata ya zo maka daga baya. Saboda haka yana da kyau Alhaji ya zamanto inda Allah ya baka dukiya, ya zamanto ka san cewa ka yi iya ƙoƙari akan cewa wurin zowa ka sauke wannan farali. Amma zancen ka ce wai ba a kira ka ba, ai hajji kira ne, ai ba Allah bai kira mu ba har yanzu, wannan kuskure ne. Saboda tun lokacin Annabi Ibrahim Allah subhanahu wa ta'ala yake mishi wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik. Tun wannan lokaci yake kai kira, ya riga ya gama kira, kowa an kira shi. Ba a kira ka zuwa aikin hajji ba, amma ka iya zuwa London, ka je China, ka je su Birtaniya, ka je su Amurka da sauransu, amma duk wannan wuraren ba a kira shi ba. Amma wurin zowa ka aikata aikin hajji sai mutum ka ce maka har yanzu ba a kira mu ba. Saboda haka yana da kyau mutum ka ribanci lokutan da kake a ciki. A cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana ka ribanci wasu abubuwa guda biyar kafin biyar su zo ma. Daga cikin su yake gaya mana cewa dukiyarka kafin talauci zai zo ma. Mutum nawa ne suka zamanto masu dukiya da yanzu sai dai ka ji ana nuna su da yatsa, a ce wancan wancan ta yi zaman kuɗi, ya yi zaman kuɗi, da Alhaji ne, yanzu babu. Kuma za ka samu wasu daga cikin wa'annan bai taɓa zuwa hajji, lokacin da yake da hali bai yi hajji ba, kuma yanzu yana son kuma ba sai ba. To za ka manzo Allah ce ka ribanci lokacin da kake da kuɗi kafin talauci zai zo ma. A ƙarshe wannan hadisi manzo Allah ka ce kai ka ribanci rayuwarka gabaki ɗaya kafin lokacin da mutuwa za ta zo ma. Saboda haka yana da kyau Alhaji ya zamanto ya kula da wa'annan abubuwan, ko wanda yake da dukiya. Sannan akwai babban wani lamari ya kamata Alhaji ya zamanto ya kula da shi. Garin Makka da zaka zo, kamar da muka yi bayani, wasu ɗoka suke garin Makka duk wanda ke cikin garin Makka nan sahabbai ne ko mala'iku ne suka sabko daga sama. La, kowane gari yana da ɓata gari. Yadda ka san ka biya ko kika biya kuɗi za ki je ko za ka je ka aikata aikin hajji, to wallahi haka za a samu wani kuma ya biya ko wata ta biya kuɗi zai je ya yi sata, wani ya biya kuɗi zai je ya saba ma Allah. Yadda kake biyan kuɗi kai kaga za ka je ka ibada, to akwai wallahi wanda su lokacin danharansu, lokacin cutarsu, lokacin da za su cuci bayan Allah shine lokacin hajji. Zai tara iya kuɗi da kake wahalan tarawa, sai sun taru ya biya don ya je ya sata. To da haka ba abin mamaki ba ne, saboda kowane wuri yana da ɓata gari wa'anda za su zo su ɓata gari ko 'yan garin da suka ɓaci. Kai bal a tawafi, subhanallah, wallahi kaga ana tawafi ɗakin Allah, wallahi akwai wa'anda sai ka gani suna yanka aljihun mutane.
Akwai wanda za ga suna yanka aljihun mutane. Saboda haka Alhaji ya kamata ka kula, ka san cewa wurin da zaka je ba wai kawai mala'iku ne ko sahabbai ne a wurin ba. Dukiyar da kake da shi, dan guzin da kake da shi, ka rinka lagalagai da shi, baka kula da shi. Ka nemi abin ɗarma kuɗi, wannan alban da ake sawa saman ihrami, wannan belt santir inda ake ɗarma, ka sanya kuɗinka a ciki, ka ɗarme abunka, ka zamanto kana kula da shi duk inda kake. Saboda da ka san kake iya ƙoƙari kaga Allah ya karɓa ma ibadu, haka wani ya iya ƙoƙari kuma ya samu sa'a ya yi maka sata. Saboda haka da koma dan shi zaka samu mafi yawanci da an je wajen wani zaman Minan nan da ake Mina ko Arafa ko wuraren da ake yawan taruwa kuma a wace, wala za ka samu mafi yawanci alhazi ana musu sata a wurin. Wasu daga 'yan gari, wasu kuma Allah ya kiyaye, wasu alhazan ne kuma suke yin juna sata. To ina daga wannan, me ya kai wannan irin abu hasara? Kai wurin da aka ce ko tsuntsuwa ne kai ba a daidai ka ɗauka ba, amma wai wani shi da niyyar sata yi. Saboda haka Alhaji idan ka je dubara, kana wanka kina wanka, kar ka je wai kawai wanka ka rataye hadda me yake suna alban naka da ihrami da komai. Wasu masu dubara in ka je wanka kawai shikenan ka samu leda ka sanya ihramin ka a ciki. Kana wanka ihramin na cikin leda ba zai shike ba, haka kuma in alban naka na cikin leda ba za su jike ba. Amma wasu barayin da suke da dubara, da sun ga ka rataye sai su janye alban. Wani kuma wanda bai da tausayi, wallahi ihramin ma sai ya ɗauke, domin ya san ya ɗauke ihramin da wuya ka hito, domin ya san kana cikin ihramin, ihramin kenan ne dan zane ne sai mayahi gare ka, ya ɗauke ihramin ya aje ƙasa, shi ya yi gaba, ya san har ka hitowa ko har za ka yi kuwa wani zo ya kama mishi, shi ya gaba, ya yi gaba, ya yi nisa. Saboda haka Alhaji ya san cewa wa'annan wuraren da zai je, yadda ka biya kuɗi ka zo ka yi bauta ma Allah ya gafarta ma zunubai, shi kuma wani biyan kuɗi ya je ya kwaso zunubi. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare, Allah ya shirya da su irin wa'annan masu wannan ɗabi'u, Allah ya sa su shiryu. Saboda haka Alhaji ya kamata ka kula. Sannan kuma abu na ƙarshe, ya kamata Alhaji ya zama to ka nisantar da kanka da yawaita jayayya, da yawaita maganganu da rigingimu wa'anda ba za su amfanar da kai akan komai ba. Wasu za ka samu ba ma yawaita rigingimun, za su shiga har cikin gulma da munafirci da an ce na ce, wane ai wance kaza ta yi, wance ita ta yi kaza, wane kai bai yi, wane ka bar garinku kilomita wajen dubu nawa, ka biya kuɗi wajen miliyan nawa, ka zo ka bar gida wajen sati nawa, kwana nawa, amma wai ka zo kuma wurin da ya fi athar bika a cikin ƙasan nan, doron ƙasan nan, wai ka rasa abin da za ka yi sai gulma. Baka tsaya ka yi shi a garinku ba, sai wurin da ya zamanto duk wanda ya zamanto yake aikata gulma a wurin ko wani sabon Allah za a linka mai akan wa'annan ayyukan da kake, zamanto kai ka rasa inda za ka zo ka saba ma Allah sai a garin Makka. Wallahi babu wani hasarar da tafi wannan. Wani irin hira ne za ka yi na ɓata ma kanka lokaci wanda ba zai karatar da kai akan komai ba, ka rasa yin shi a can gida wai sai a garin Makka. Wasu duk wani hiran da ake na siyasa, duk wani hiran da ake ai cikin kasuwa kaza, ai su wani kaza, ko wance ai diyarta wani ɗanta wani munana da sauransu, hira dai an ce nace gulma ƙaƙila wa ƙala, za ka same su a cikin aikin hajji, za su samu damar su. Abin hauci sai ka je cikin haiman nan na Mina ko na Arafa, bal Arafa ka je ranar da Allah subhanahu wataala, manzo Allah ya gaya mana, ya ce Allah ke ce babu ranar da Allah ya fi yanta wuyoyi daga wuta zuwa aljanna, da ranar da Allah ke alfahari da bayinsa yake gwada ma mala'iku su, ya fi rahama, ya fi tausayi, ya fi gafara a wannan rana, yana ce ku roƙe ni da baku abin da kuke buƙata, kai ku ta yi duk na gafarta muku. Amma wani wannan lokaci yake samun daman gulma, daman yi da wani, ya daman wasu gardama da wasu maganganu da ba za su karatar da shi akan komai ba. Allah dai ya kiyaye. Saboda haka ya kamata mutum ya zamanto ya nisantar da kanshi dukkan wani abin da zai zamanto na wani ja'in ja ne. Saboda Allah subhanahu wataala ya ce faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuka wala jidala fil Hajj. Jidal, ja'in ja, Allah subhanahu wataala ya ce ya haramta shi, bai halitta ba ka zo ka ja'in ja. Na ce wasu malama suka ce ja'in ja ya kasu kashi biyu. Akwai rigimar da za ka yi ko ja'in jar da za ka yi don tabbatar da gaskiya. Wani ne ya zo ce ai kaza bai halitta, ka zo ka ce a'a wannan ba haka ba ne, saboda kaza kaza Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza, haka cikin wanga littafi ya ce a'a ba haka ba ne, kuka yi ta ja in ja da shi, can ƙarshe sai ya gane wannan ya halitta, saboda kana yi ne dan tabbatar da gaskiya.
Akwai kuma ja'in jan da mutum zai yi dan roshe gaskiya ko dan gulma ko dan wani abin da ba zai karatar da shi akan komai ba. To wannan shine Allah subhanahu wataala ya ce wala jidala fil hajj. Allah subhanahu wataala ya haramta mana shi dukkan dan me? Wai dan tausayin mu. Da Allah subhanahu wataala zai ce duk wanda ya yi hajji ba wani sakamakon da Allah subhanahu wataala zai bashi sai aljanna, sai ya shiru. Amma sai ta gaya maka abubuwan da ba a so. Faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajj. Babu rafasu, kai ta wasu maganganu na batsa ko wasu sabon Allah, kun babu wani gardamar da za ka yi wanda ba yi maka wani amfani a duniya da lahira. Allah duk ya hana waɗannan abubuwan. Da ƙarshe manzo Allah sai ya ce mana duk wanda ya zama to ya hajji bai rafasu ba, manganu na batsa, bai yi fusuki sabon Allah ba, raja'a, zai dawo a gida kamar ranar da aka yi shi. Ya ƙara gaya mana sakamakon da kuma Allah subhanahu wataala zai ba wannan alhaji, cewa idan mutum ya hajji ba wani sakamakon da Allah zai ba bawanci sai aljanna. To wa'annan a takaici su ne nasihun da muke so mu gabatar mu dukkan wani alhaji mai niyyar zuwa aikin hajji, ya zama to ya kula da wa'annan abubuwa. Ba dan komai ba wallahi, dai sai dai a ji kayanka, gyara kayanka ba a je mu raba ba, in ji Bahaushe. Ka gyara kayanka ba a je mu raba ba. Don saboda mai? Dan mu samu tsira nan duniya da lahira, mu san kuma yadda za mu aikata ayyukanmu na hajji har mu samu wannan ladan da Allah subhanahu ta'ala ya ba bayinsa yake zai ba su, da kuma yafe da Allah subhanahu ta'ala yake zai musu, don mu samu wannan. Saboda haka abu ya rage a gamu. Shin za mu yi ma kanmu wa'azi? Ba za mu yi ma kanmu wa'azi ba? To wannan ya rage a kanmu. Wannan ba zai karatar da kun ba zai rage ma Allah komai ba. Ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu an Allah subhanahu wa ta'ala yake ce bayansa ba na son wani arziki a gare ku, wa ma uridu an yut'imun, ba na son kuma ku ciyar da ni. Duk wani abin da kai kayi wa kanka ne. Saboda haka muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala wa'annan nasihun da muka ji, Allah ya sa mu yi aiki da su. Kuma muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon bauta mace ta yadda ya yi mana umarni, kuma ya ba mu ladan da ya tanada ma bayinsa na gari idan suka gama aikin hajji. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa ma cikin darussa na gaba. Wa sallallahu ala nabiyina.